Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sabon shugaban Siriya ya sha alwashin ƙwace makamai daga hannun dukkan ƙungiyoyin tawaye a ƙasar. Dakarun Isra'ila sun kashe mutane 13 a sabbin hare-haren da suka kai a wata makaranta a Gaza. To ko me ke janyo kamuwa da cutukan al'aura tsakanin ƙananan yara?
Yarinya ta shekara ta 12, cibiyanta tana mata ciwo, sannan marata tana ciwo, kuma har ta ɗan fara ce min gabanta yana ɗan ƙaiƙayi kaɗan.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Lafiya Zinariya. Akwai mu kuma da karatun ɗaya daga cikin labaran da suka cancanci yabo a gasar Hikaya ta bana, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Sabon shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya ce za su ƙwace makamai daga hannun dukkan ƙungiyoyin tawaye a ƙasar, ciki har da waɗanda ke hannun mayaƙan Kurdawa. Bai dai bayyana hanyoyin da za a bi wajen cimma nasarar hakan ba, amma ya ce nan ba da jimawa ba za a rusa dukkan ƙungiyoyin tawaye masu ɗauke da makamai da kuma kafa sabuwar gwamnati, wato sabuwar rundunar sojar Siriya.
نحن لن نسمح على الإطلاق بأن يكون هناك سلاح خارج الدولة.
Ya ce ba za mu taɓa barin makamai a hannun masu wato wasu da ba dakarun gwamnati ba, dole mu tsaftace hanyar mallakar makamai a Siriya. Ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa tana aiki domin bayar da kariya daga tsiraru marasa rinjaye da kuma mayar da Siriya a matsayin ƙasa da ba ta la'akari da addini ko kabila wurin fifita wani. Hukumomi a Gaza sun ce sabbin hare-haren Isra'ila sun kashe mutane 28 a wata makaranta da mutane ke fakewa a ciki da kuma wani asibiti da ke arewaci. Dakarun Isra'ila dai sun ce mayaƙan Hamas na amfani da makarantar wajen gudanar da ayyukansu. Jami'ar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Julieta Toma, ta shaidawa BBC cewa akwai buƙatar duniya ta tashi tsaye domin kawo ƙarshen lugudan wuta da Isra'ila ke yi a yankin.
None of us should become numb towards these attacks because they are
Ta ce babu wanda ya kamata ya yi shiru akan waɗannan hare-hare saboda abin da ke faruwa na tashin hankali ne kuma ya saɓawa dokar ƙasa da ƙasa. Yayin da ke ci gaba da ƙoƙarin kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, jaridar Times ta Isra'ila ta ce ta samu rahoton da ke cewa Hamas ta nuna wasu hujjoji da ke tabbatar da cewa wasu daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su suna nan da a ransu. Jaridar ta ce Isra'ila ta buƙaci a sako wasu maza 11 a cikin waɗanda aka yi garkuwan da su a farkon da za a wato a cikin zangon farko na mutanen da za a fara sakowa bayan kulle yarjejeniyar. Jami'an Hamas sun ce an kama hanyar cimma yarjejeniyar idan har Isra'ila bata bijiro da sabbin sharuɗa ba. Daga cikin abubuwan da ke janyo jinkiri a yarjejeniyar dai akwai batun Isra'ila da wato batun ko Isra'ila za ta ci gaba da barin dakarunta a mashigar da ta haɗa Gaza da ƙasar Masar. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin cikin gidan Jamus ta sha alwashin yin cikakken bincike akan abin da hukumomi suka sani game da mutumin da ya kai hari a kasuwar Kirsimeti a ƙasar. Nancy Faeser ta ce maharin bai yi kama da yadda aka bayyana shi ba a baya, domin a cewarta abin da ya aikata ya yi hannun riga da yadda ake cewa baya da alaƙa da tsatsauran ra'ayin Islama.
There have been attacks at Christmas markets before, notably in Berlin back in 20.
Wakiliyar BBC ta ce a shekarar 2016 ma an kai hari a kasuwar Kirsimeti a birnin Berlin, kuma 'yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike akan abin da zai sa wani ya afkawa Jamusawa ana sauran kwanaki kaɗan a gudanar da bikin Kirsimeti. Mutane biyar aka kashe a harin na ranar Juma'a, yayin da wasu fiye da 200 ke jinya. Jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ya yi kiran a samar da ingantaccen tsaro ga masu bayar da agaji.
Bayan wani hari ya fada akan ayarin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ma'aikata uku suka mutu. Harin na ranar Alhamis ya sa ana nuna damuwa akan tsaron masu aikin jinƙai a ƙasar mai fama da rikici. Rundunar sojin Sudan dai ta musanta hannu a harin kuma ta sha alwashin gudanar da bincike. Yakin ya kazance a Sudan yayin da dakarun ƙasar suka yi yunkuri domin ganin sun ƙwace sassan da mayaƙan RSF ke da iko a birnin Khartoum da kuma Darfur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya da ke zuwa muku duk ƙarshen mako daga nan sashen Hausa na BBC. Tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai duba batun kamuwa da cututtukan al'aura a tsakanin yara. Hukumar lafiya ta NHS yankin Scotland a shafinta na NIPCM ta bayyana ɗaukar ƙwayoyin cuta da cewa ƙwayoyin halitta ne masu cutarwa da ke afkawa jiki ko kuma wasu abubuwan da ke yaɗa ƙwayoyin cutar da suka haɗa da virus da parasite da bacterium da kuma fungus. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa yara na iya kamuwa da irin waɗannan ƙwayoyin cuta, musamman ma saboda raunin da suke da shi ta ɓangaren garkuwar jiki. Yayin da yara mata kan kamu da wasu cututtuka a gabansu, wata cuta da ake kira vaginitis na daga cikin cututtukan al'aura da ta fi kama yara mata. Yin amfani da sabulu da garin sabulu na wanki da ruwan turare ko abin sanya wa tufafi ƙamshi wanda ake amfani da shi wurin wanki, da sanya matsatsen kamfai ko wando, ƙasa da ƙunzugun da ya jiƙe kan janyo wannan cuta a tsakanin yaran da ba su kai ga shekarun balaga ba. Abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin ta tattaro mana wasu bayanai kan maudu'in namu na yau.
Shafin intanet na asibitin yara na Seattle da ke Washington a Amurka ya yi bayani kan wasu alamomi da ke nuna cewa yarinya ta kamu da cuta a gabanta. Cewar shafin, yara mata za su iya ganin alamomin da suka haɗa da ƙaiƙayi, jin zafi a al'aura, jini da fitar wani ruwa a gabansu da jin zafi a yayin da suke fitsari, ko kumburi ko ma ƙananan ƙuraje. Wasu abubuwa da ke janyo waɗannan alamomi a gaban yara mata sun haɗa da yin amfani da sabulu wajen wanke al'auran yarinya. Hakan a cewar asibitin kan janyo al'aura ta yi ja, ta ɗaɗe kuma ta yi ƙaiƙayi. Haka kuma rashin yin tsarki yadda ya kamata ko kuma ƙasa ko datti ya shiga al'aurar yarinya kan iya kaiwa ga kamuwa da ƙwayoyin cututtukan. Samun ƙwayar cutar a mafitsara abu ne da ke faruwa sosai a tsakanin yara mata, kuma alamominsa sun haɗa da raɗaɗi ko jin zafi a yayin fitsari. Sannan sanya baƙon abu a al'aura kamar carbi kan sa wani ruwa mai wari ya dinga fita daga gabanta. Idan kuma abu ne mai kaifi yarinya ta cusa, to za a iya samun gaurayuwar jini kaɗan-kaɗan. Kana kuma taɓa al'aura da hannu da ba shi da tsafta kan janyo yarinya ta kamu da ƙwayoyin cuta a gabanta. A wasu lokutan kuma tsutsar ciki kan biyo ta gaban yarinya, kuma fitar tsutsar na janyo ƙaiƙayi matuƙa. Yayin da wata ƙwayar cutar bacteria da ake kira strep da kan janyo ciwon wuya takan sa wa yarinya fitar wani ruwa mai ruwan ɗorawa daga gabanta. Asibitin yaran ya kuma ba da shawarar cewa kada a wuce kwana ɗaya ba tare da an ga likita ba idan wani ruwa na fita daga gaban yarinya, ko ta kamu da zazzaɓi ko tana jin zafi idan ta je fitsari, ko ana zaton ta tura wani abu a gabanta, ko gabanta na raɗaɗi ko ya yi ja, ko kuma idan akwai buƙatar ganin likita ko da kuwa babu wani dalili na gaggawa. Asibitin ya kuma bayyana wasu dalilai da yake bayar da shawarar ganin likita nan take, waɗanda su ne idan ana fargabar an yi lalata da yarinya, ko jini na fita daga gabanta, ko tana jin zafi matuƙa a al'aurarta, ko yarinya ko yaro ba shi da lafiya sosai. Haka zalika idan akwai buƙatar ganin likita ko da kuwa babu wani abu na zahiri na gaggawa. Masana a fannin kiwon lafiya dai na jaddada muhimmancin zuwa asibiti ko cibiyar kiwon lafiya domin tabbatar da abin da ke damun marasa lafiya ko mai fuskantar wani lalura.
Domin gano ainihin abin da ke damunsa tare da samun kulawar da ta dace.
To wasu iyaye da dama na alakanta ɗaukar ƙwayoyin cuta da 'ya'yansu mata ke yi da rashin tsaftar banɗaki, musamman ma a makarantun da yaran ke zuwa. Kamar yadda za ku ji a hirata da Malama Bilkisu Ishaq, wata mata da ke unguwar Dilimi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya.
Yarinya ta shekara ta 12. Cibiyanta tana mata ciwo, sannan mararta tana ciwo, kuma har ta ɗan fara ce min gabanta yana ɗan ƙaiƙayi kaɗan. Na farko dai tana ɗan yawan riƙon fitsari, saboda ta ce gurin da take fitsari tana ƙyanƙyamin yinsa saboda gun bai fiye tsafta sosai ba, tunda kin ga harka ce ta makaranta, ko da wasu sun gyara wasu da gyaran nan sai a hankali. To tana da ƙyanƙyami, in ta je fitsari sai ta ce ita ba ta so ta je. Wani sa'in ta gwammace ta riƙe fitsarin, kuma riƙon fitsarin ma shi ma gaskiya yana da matsala.
Kamar ya kai tsawon wani lokaci ana yin haka?
Zai kai wajen shekara 3 ko zuwa 4 haka. To amma na samu mai makaranta, to yanzu dai ya amince yana bata tana da gida tana yi.
Wace makaranta take zuwa?
Sakandare take zuwa.
Suna da banɗaki a makarantar ne kuma sai da kika je kika nemi alfarma ta zo gida?
To gaskiya ban ɗakin su ɗaya ne, kuma aƙalla ɗaliban makarantar sun fi su 100. Da wannan dai ban ɗakin ɗaya, da fitsari da kashi komai a nan suke cakuɗuwa suke. Shiyasa ma ina ga maybe har sanyin yayi ɗan mata wannan kamun.
To kin ce an yadda yanzu ta dinga zuwa gida tana fitsari. Shin kamar sau nawa kenan take zuwa, tunda kusan an kwashe tsawon yini ana makarantar?
Sau ɗaya take zuwa take. Tana da ɗan ƙoƙarin riƙon fitsari, ba ta fiye yin fitsarin ba ma har sai sallah azahar. Shiyasa ma sai azahar in an fito sallah sai ta dawo gida, sai ta yi alwala ta yi sallah, sai kenan sai ta koma.
To kaman ya kai tsawon wani lokaci kenan ana fama da hakan, ba ta shiga ban ɗakin makaranta ta yi fitsari sannan sai ta zo gida?
Da fara dai dawowa ta zai kai sati 2 haka ta fara dawowa gida tana yi a gida.
Kin kai ta asibiti?
Gaskiya ban samu na kai ta ba. Da na dai kai ta kemis sun ce min cewa sanyi ne gaskiya. To sun dai rubuta min magani, na siyo wani gaskiya, amma ban samu na siyo wani ba. Amma dai ya ɗan yi mata ɗan sauƙi saboda shi sanyi ciwonsa sai a hankali.
Kuna da asibiti a nan kusa?
Eh, muna da Sabuwar Gandu, muna da Gurin Gawa. Ba nisa gaskiya, nan dai Gurin Gawan ₦100 ne, Sabuwar Gandun kuma 200.
Me ya hana ki kai ta asibiti?
To gaskiya da ma dai rahin kuɗi shine matsala.
To shin ita kaɗai ke fama da wannan matsalar ko akwai a cikin 'yan uwanta da ke fama da wannan matsalar?
Sai ƙaninta, shi kuma kwanan nan ne shi ma ya fara, ya ce idan yayi fitsari yana jin zafi, sannan ko in aka yi wanka yana jin gabansa yana wani zafi haka. To shi ɗin gaskiya ban samu ma na kai shi ba. Ina ta tata ita ɗin dai, shi ɗin ma ina ƙoƙarin Allah ya nufa a kai shi. To akwai ƙanwata, ita ma tana fama da shi, amma ita nata ba kalan na yayata ba ne. Ita nata idan ya tasan mata sai yayi ta ƙaiƙayi, har ma in ta sosa yana ɗan jini. Amma dai yanzu alhamdulillah ana kan magani. Don ma ta daina ma zuwa makarantar, na cire ta ba ta karatu. Amma dai in dai ta samu lafiya ina da yiwuwar za ta koma ta ci gaba da yin makarantar, sabida shi karatun ƴa mace ko ga ɗa namijin ma yana da amfani, balantana ƴa mace. Ina ƙoƙarin dai in Allah ya sa ta samu lafiya ita ma za ta ci gaba da komawa.
To kamar ita shekarar ta nawa?
Ita shekaran ta 4 da 'yan watanni, ba ta yi 5 ba.
To amma ganin yassa ta samu wannan matsalar, shi ma yana kuka da irin wannan matsalar. Wataƙila ba kya iya tunanin cewa matsalar ba wai a makaranta ba ce, ke ma akwai naki matsalar ko rashin tsaftan banɗakin gida ne?
Gaskiya dai ina iya bakacin ƙoƙari na wallahi, sai dai da yake shi yaro ko ina ma in ta kama shi zai iya tsuguna yayi fitsari, amma a gidan dai gaskiya ina bakacin ƙoƙari. Bana tunanin a nan ne dai matsalar take.
Kamar wace irin kula kike ba banɗakin ki a gida?
Eh to, da safe dai ina wanke shi da omo zuwa Hypo gaskiya, shi kaɗai nake sa nake wankewa. Sai zuwa da yamma haka ko in an shiga ina sa ruwa da ɗan omo ina wankewa.
To ban yi ƙasa a gwiwa ba inda na nufi makarantar da yarinyar take karatu wanda ke cikin unguwar ta Dilimi. Ga yadda ta wakana a can. To a nan ina makaranta mai zaman kanta Makaranta ce wadda ina iya ganin ɗalibai mata da maza a sanye da yunifom, wasu na aji, wasu na wasa kamar yadda kuke ji. A nan ina tare da ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta. Zan so san sunanki.
Sunana Malama Sadiya Ma'azu Yusuf, darakta wannan makaranta na Aisha Modern Academy.
Kamar wace irin makaranta ce?
To gaskiya wannan makaranta an gino ta daga Islamiyya, aka fara yin ta kafin a ce da wannan ɓangaren bokon, tunda Islamiyya duk inda ƙarfe 3 take yara sun zauna, 6 an tashi, ba a sami kyakkyawan wuni ba, amma yanzu muna wuni.
Kamar shekaru nawa da wannan makaranta?
Makaranta tana da shekara 20.
Da safen nan kamar 'yan Islamiyya ne suke makarantar ko 'yan boko?
'Yan boko ne suke yi. 'Yan Islamiyya kuma sai wajen ƙarfe 2, amma muna haɗe da su ne tun daga 7:30 zuwa ƙarfe 6.
To kamar kuna da ɗalibai nawa maza da mata?
A kiyasi dai ina ganin muna da ɗalibai 200 zuwa dai ɗan sama dai da haka.
A wannan makaranta kuna da makewayi guda nawa?
Guda ɗaya ne gaskiya.
Kuma duka ɗalibai 200 da wani abu da kika ce da malaman makarantar shi kaɗai suke amfani da shi?
Gaskiya guda ɗaya ne, saboda kuma ba wani abu ne ya ƙara samun wannan damuwar ba, rashin wadata, domin yawancin iyayen yaran ma ba fa biyan kuɗi suke sosai ba. Haƙuri dai ake yi tunda makarantar ga ta nan dai sai dai godiya kawai, ana yin abin kamar sadakatar jariya don an gino ta tun daga Islamiyya.
Kamar a cikin iyayen yara babu wacce ko wadda ta taɓa ko ya taɓa kawo ƙorafi akan wataƙila yanayin banɗakin yana sa yara haka sukan sami matsala haka, musamman abin da ya shafi 'yan makaranta?
Da dama ma muna samun irin wannan, saboda gaskiya mu ma kanmu abubuwan ba a san ranmu yake a haka ba, amma muna samun wannan ƙorafe-ƙorafen, musamman ma dai na banɗakin. Don gurin sai a hankali dai waita yara, amma kuma akwai rashin dai gyara, kuma rashin gyaran babu ce ta sa bayin kanmu ba ne.
Ta yaya ake tsaftace banɗakin ganin cewa ga yawan ɗalibai sannan kuma banɗaki ɗaya ake amfani da shi har malaman makaranta?
Eh to tunda muna da nanis suna taimakawa wajen wannan ƙoƙarin, za a samu a wanke kullum, ana wanke dai sau uku, a wanke da safe kafin su shigo, a wanke da rana, a wanke da yamma. Amma dai duk da haka dai sai a hankali, tunda ban ɗakin yayi ƙanƙanta, guda ɗaya ne. Muna amfani da Omo, muna amfani da Hypo, muna amfani da Izal.
Shin akwai ruwa a makarantar nan?
Ba mu da ruwa a cikin makaranta, amma a waje ake ɗebo ruwa.
To a matsayin ku na jagororin wannan makaranta, wani yunƙuri kuke na ganin an fito da hanya ta samun maslaha?
To, a hakan muna yunƙurin mu samu musu ma da bayika da yawa yadda za su fi sakewa, tunda mun san mu ma a takura suke yaran, gashi kuma akwai manya. Muna da 'yan 18, 19, sai kuma 'yan ƙasa da haka, tun daga 'yan shekara 3.
Duka-duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Kasance tare da mu a mako mai zuwa cikin yarda Allah da za mu zo muku da cikakkiyar hira da wata likitar yara kan wannan batu na ɗaukar ƙwayoyin cuta da yara mata ke yi a gabansu. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake jin shirin na yau da ma waɗanda suka gabace shi. A madadin abokiyar aiki na Umaru Sani Abdulmumin, ni Habiba Adamu ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaida Habiba Adamu da filin Lafiya Zinariya. Yanzu kuma sai filin Hikayata, inda a yau za mu fara kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar ta bana suka ce sun cancanci yabo, kuma za mu fara ne da Safiya Muktar Garba daga jihar Kano ta rubuta, kuma Rabi'atu Kabir Runka ta karanta.
Duniya mai kirari da yawa, in ji kwaɗo ya ce wai juyi-juyi da ya ji shi a cikin ruwan zafi. Duniya rawar 'yan mata, mai karambani a gaba sai ta watso shi baya. Duniya mai halin ɗan mangwaro, sai an sakankance ana tsotsarta sai ta sulluɓe ta gudu. Domin tabbatar da duk waɗannan kirarin na duniya babu buƙatar yin wani dogon bincike. Hoton rayuwata ya wadatar a samu darasin da ake buƙata. Duk wanda ya ganni durƙushe a gefen hanya ina bara, zai yi zaton tun da nake ban taɓa haɗa hanya da jin daɗi ba. Amma a zamanin da nake cin duniyata da tsinken sakaci, na kai matsayin da duk wata 'yar bariki tana fargabar haɗuwata da maneminta. Domin idan har an haɗu ɗin, to.
To tabbas ni ce zinariyar da za a zaɓa a bar ta baƙar tasar. Ramatin na buta, kwarkwasa fidda mai giji. Kirarin da ake min kenan saboda ƙaurin suna da nai wajen ƙwace samarin wasu. Suna ne wanda tun daga farkon layi har ƙarshe idan aka tambaye shi babu wanda bai san ni ba a duniyar bariki. Duk da an ce yabon kai jahilci, ko kaɗan ba jahilcin ne ba idan na ce ni kyakkyawa ce. Bana mantawa saboda tsananin kyawuna mahaifina duk sati sai ya rubuta mini la haula na sha maganin baki. Kusan zan iya cewa kyauna shine mazarin da ya kaɗa zaren gurɓatacciyar rayuwata. Saboda tun kafin na tafasa, maza suka yi ca a kaina. Tun ban fi shekara 8 ba, na san a furta min kalmar so. Ai kuwa kamar a filin tamola, haka na dinga ɗaga musu jan kati ina korarsu. Hakan ya yi wa mahaifina daɗi sosai yadda ya ga ko kaɗan bana so a yi min zancen soyayya.